Kwanan nan na ga wai Zango, waye Zango ɗin nan? Adam Zango. Wai shi ma yana magana addini, yana mai da raddi. Zango ba, Adam Zango ba. To na ce wai cin gan haɗa su kuciya? Yaushe kamar lalata tarbiyyar mutane?
To fa, a karon farko Dr. Idris ya fito ya mayarwa da Adam A. Zango zazzafan martani a kan furucin da Adam A. Zango ya mai na cewa gaskiya ba malami ba ne ba, haka zalika baya tsoron Allah, domin kuwa an kashe mutane ya fito yana cewa a gurin bidi'a aka kashe su, ba su yi mutuwar shahada ba. Kamar yadda a yanzu haka Dr. Idris ya ci karo da bidiyon da Adam A. Zango ya turo mai, hakan ne sa shi ma a yanzu haka yi wa Adam A. Zango zazzafan martani akan bidiyon da ya mai, inda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku ji irin zazzafan martanin da Dr. Idris ya aiko wa jarumi Adam A. Zango. Amma kafin mu kawo muku cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, a karon farko Dr. Idris ya turo wa da Adam A. Zango zazzafan martani a kan furucin da ya fito ya mai a lokacin da ya bayyana cewa 'yan maulidin da aka kashe a garin Kaduna ba su yi mutuwar shahada ba, inda idan ba za ka manta ba, Adam A. Zango ya fito ya kace-kace da Dr. Idris ɗin, inda a yanzu haka Dr. Idris ya ci karo da bidiyon da Adam A. Zango ya raga-raga da shi, hakan ne sa shi ma a yanzu haka ya fito ya rama kalaman da ya mai, inda a yanzu haka ga cikakken bidiyon ka kalla. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga bidiyon ka kalla.
Karuwa, karuwa. Wallahi tana magana addini. Ɗan dirama yana magana addini. Ɗan ƙwallo yana magana addini. Ɗan siyasa yana magana addini. Ɗan daudu yana magana addini. Kai, kwanan nan na ga wai Zango, waye Zango ɗin nan? Adam Zango. Wai shi ma yana magana addini, yana mai da raddi. Zango ba, Adam Zango ba. To na ce wai cin gan haɗa su kuciya? Yaushe kamar lalata tarbiyyar mutane ka fara wa'azi? Yaushe ka fara lalata tarbiyyar mutane? Yaushe ka daina rawa da 'yan mata a idon duniya? Baka kunyan Allah, baka kunyan iyayenka, baka kunyan abokanka, baka kunyan matanka, baka kunyan kannanka, kana rawa da mace. Kuma ka zo ka yi magana addini. Me za ka faɗa in banda Najeriya? Sai sa abubuwa suke ƙara rikicewa. Allah, sai abubuwa suke ƙara rikicewa. Me haɗa fim da ɗan fim magana addini? Kai da ake so ka tuba, ka daina bata tarbiyyar mutane, ka ji kunyan Allah, ka ji kunyan ƴaƴanka, ka ji kunyan matanka, in kana da iyaye ma ka ji kunyan su. Ka fito kana rawa da ƴar mutane a duniya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari cikakken bidiyon nan, na san kaji irin zazzafan martanin da Dr. Idris ya fito yi wa Adam A. Zango, duba da irin shi ma kalaman da ya fito ya mai a lokacin da Dr. Idris ɗin ya tofa albarkacin bakinsa a lokacin da aka kashe 'yan maulidi a garin Kaduna. Idan ba za ka manta ba, Dr. Idris ya fito ya bayyana cewa 'yan maulidin da aka kashe a garin Kaduna ba mutuwar shahada suka yi ba, mutuwar wulaƙanci suka yi tunda sun mutu a gurin maulidi, kuma maulidi bai dace ba a addinin Musulunci, kamar yadda ya fito yana taɓa baƙaƙen maganganu a kan mutuwar 'yan maulidin. Hakan ne sa Adam A. Zango ya ga cewa bai kamata ba, shi kuma ya fito ya mai zazzafan martani a kan maganganun da ya yi, inda shi kuma a yanzu haka Dr. Idris bai ji daɗin wannan kalaman da Adam A. Zango ya fito ya ba, haka zalika shi kuma ya sa ya zo ya mai zazzafan martani a kan kalaman da ya mai, kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suna goyon bayan maganganun Adam A. Zango, ba na Dr. Idris ɗin da ya yi ba yanzu.
Idan ba za ka manta ba mai sauraro, malamai da yawa babu wanda ya fito ya maganganu a kan marasa adalci a kan kisan da aka yi musu. Haka zalika duk wanda zai fito ya magana a malaman yana bayyana cewa Allah ya ji kansu kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Babu wanda ya tofa wani albarkacin bakinsa a kan cewa wai dan agun maulidi suka mutu Allah ba zai musu rahama ba. Shi kuma Dr. Idris ya fito ya yi wasu maganganu waɗanda mutane da yawa ba su ji daɗinsu ba a kafofin sada zumunta. Hakan ne sa kowa a yanzu haka yake jin haushin Dr. Idris ɗin, ba don komai ba sai dai illa furucin da ya fito a kan 'yan maulidin da aka kashe. Shi ma Adam A. Zango bai ji daɗin maganar tasa ba, hakan ne sa ya mayar mai da martani, inda a yanzu haka mutane da yawa suna ta goyon bayan Adam A. Zango, haka zalika wasu kuma da yawa suna goyon bayan Dr. Idris akan wannan hayaniyar. To mai sauraro, kai yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.